Cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa yayin da manoma ke fara shirin darawa sakamakon zuwan yanayin zangon kaka na gab da farawa, sai dai a hannu guda barayi sun fara afkawa gonakin manoma suna sace musu amfanin gonar tun yana ɗanyensa.
Geranka, wakenka, riɗinka.
Yayin da biranen wasu ƙananan hukumomi a nan Jigawa suka game da ibtila'in ambaliyar ruwa, masana ilimin tsara birane da muhalli sun fara ba da fatawa.
Kuma shine barazana mafi girma.
Sannan wani ɗan shekaru 50 ya je asibiti don a maida shi jariri. Idan kun biyo mu kwa ji dalili. Za mu zo da ƙunshin ra'ayin da kuka aiko mana a cikin shirin manajiya. Sannan GI yau ma ya yi labarin 'yan matan nan Shukura da Alawiya. Masu sauraronmu, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da juna ta cikin wannan shiri na yau da gobe. Tare da ni Basiru Rabi Kudai, kamar yadda aka saba a kullum shirin kan yi iya ƙoƙari wajen zakulo muku nau'ikan labarai kala-kala da suka dace da wannan zamani, har da faɗaɗa bincike kan wani al'amari da ya shafi al'umma. Baya ga kawo muhawara domin wasa ƙwaƙwalwa da kuma samun nishaɗi. Kafin dai mu ƙara nutsawa, za mu sake tuna al'umma musamman mawabiya masabar wannan shiri cewa yana daga cikin mummunan tunani ka tsani mai mulki saboda kawai ya daɗe yana yi, ba duban alshirin da ya daɗe yana yi ba, alhalin kai da kanka ka tabbatar ba a taɓa yin wanda ya yi aiki a yankin sa kamar nasa ba, amma sai hasada ta dabaibaye zuciyar duk wanda zai tsani wani da doka ce ta bashi damar daɗewa akan mulki. Idan ya daɗe ɗin, muddin yana yin abin da ya kamata ga al'ummarsa kuma sun aminta da hakan. Ko da yake mun san al'umma suna da saurin mantuwa, amma wannan mun san al'ada ce ta baƙin mutum wadda shi bai cika sanin mahimmancin abu ba da amfaninsa gare shi sai ya kubuce masa. Ga misali, lokacin da marigayi shugaban ƙasar Libya yake kyautata wa 'yan ƙasarsa ta fannoni daban-daban da daɗi ya yi musu yawa, sai kawai suka kawo hujjar cewa wai ya daɗe akan mulki, saboda haka ko ta halin kaka sai sun ga bayansa. Wannan idan kun tuna shine kawai abin da suke so kuma shine cikar burinsu ba tare da la'akari da mai zai je ya zo ba, wadda kuma bayan sun ga bayan nashi da ɗan ƙanƙanin lokaci sai suka gane sun tafka babban kuskure, amma fa wanda ba zai yi musu amfani ba. Yanzu haka dai zancen da muke yi da ku, Libiyawa kuka suke yi da hawayensu suna neman Kanal Gaddafi, amma ina ya yi musu nisa. Kowanne shugaba suka gwada sai su ga ina taɗin adalcin ba irin na Gaddafi ba ne. Daga rasuwar Gaddafi zuwa yanzu an yi shugabanni a ƙasar Libya har guda shida ko ma sun kai bakwai ne, kai akwai lokacin ma da aka yi guda uku lokaci ɗaya. Mutuwar Gaddafi dai mai sauraro da rikicin da ya biyo baya sai da ya shafi ƙasashe makwabta har da munan Najeriya ta hanyar yawaitar makamai da kashe-kashe, sai karuwar ta'addanci tsakankanin mutane, wadda har yau muna fama da wannan annoba saboda wannan mugun hali nasu na hassada da tsanar mutum babu gaira babu dalili. Har yau mai sauraro da muke wannan zance da kai, Libiyawa babu wani ci gaba da aka samu, kullum jiya tafi yau. Akwai wani sirri mai sauraro da sanin makamar aiki ga duk wanda ya daɗe a waje yake da shi, muddin doka ce ta bashi wannan dama, kuma a ce naka ne ya samu wannan dama, shi ma wani babban lamari ne na musamman. Da yake lokaci ne na ƙananan maganganu kan 'yan siyasa, muna roƙon mutane da su dinga yin sara suna duban bakin gatari, daɗewa ko rashin daɗewa akan karagar mulki, matuƙar dai mutum yana sauke nauyin da ya kamata ya sauke ɗin, to ba laifi ba ne, domin a sunnar rayuwa duk wanda ya yi wa wani shugaba asarar mutuncinsa to tamkar yana yi wa al'ummar ƙasarsu asarar nasu mutuncin ne. Allah Ubangiji ya ba mu ikon dubawa da mai ganin, amin summa amin. Kuma a yau bari mu faro shirin na yau da gobe da kallon yadda ambaliyar ruwa take ketawa wasu daga cikin biranen mu alfarma a lokutan damuna, duk da irin kulawa daga hukumomin gwamnati har yanzu dai zancen da muke yi da ku, raɗaɗin ibtila'in ambaliyar ruwa na ci gaba da tasiri a wasu yankuna musamman ma na karkara. Bari mu kalli muhallin biranenmu da kuma irin tsarin da gwamnatoci ke musu na tsara tituna a unguwanni, kwalbatoci da kallon ingancin ƙasa, baya ga juya tsantsar basirar masu ilimin muhalli domin dai raya birane.
Yayin da a cikin ƙauyuka aka fi samun ɓarkewar rikici na rayin fahimtar juna kan hakkin mallakar gonaki da batun tayar da tarzoma a batun iyaka ko filaye, haka zalika batun gidaje da cin hanya ko kuma sama da faɗi wajen ƙwace filayen talakawa da suka mallaka a yankunansu na karkara. To sai dai sannu a hankali irin wannan rikici ya fara kunno kai a cikin birane. Ga misali, ka ɗauki cikin garin Birnin Kudu, mu da kanmu muka raba wani rikici tsakanin makwabci da makwabci. Haka zalika ba a fi sati guda ba, ɗan uwa ne da ɗan uwa, su ma irin wannan ce ta kawo su wannan fili na Yau da Gobe. Haka masu shaguna da ke dab da kwalta su ma sun zo wannan fili. A cikin garin Jahun ma mun yi irin wannan sasanto, wani mai shago ne ya ƙara girman shagonsa ta gaba ya rufe makwabcinsa, shi kuma yake ganin a tsari irin na doka ya mata karan tsaye. Haka abin yake a Gomal, su ma wasu shaguna ne biyu aka ba su umarnin su tashi, suka garzo mana nan suna koshe-koke saboda suna ganin sun shafe sama da shekaru 20 a wannan waje ɗin. Maganar takaddama kan gonaki da ke kewaye da birane, Allah ta'ala ne kaɗai ya san nawa muka sasanta, nawa ne kuma suka tafi kotu bayan sun gaza fahimtar mu na yin miƙa daidai da tsayin mayafin mu. Mu jingine misalan haka, mu ɗauki biranenmu na Jigawa da gwamnati ta raba su zuwa shiya bakwai har ta yi musu hukuma ta tsara birane da ake ce Urban Development a turanci ƙarƙashin ma'aikatar ƙasa da safiyo ta Jigawa. Akwai wasu ayoyin tambaya da ya kamata mu sani game da hukumar Farlai, manufarta ga mahallin birane, sai ayyukan da ta kunsa tunda tana rusau, sai kuma jin dalilin da ya sanya idan kana da gadon gona ko gida ko ma fili gona ce sai ka mallaki takardar izini, idan ma aran ƙasa ta gwamnati za ka yi sai da yarjejeniya, ko da kuwa ka daɗe a wannan waje ɗin kana mura. Da yake mu nan Jigawa a biranenmu akwai awon gwamnati da kuma awon igiya da su hukumar tsara birane ke ce ma tsohon gari da kuma sabon gari. Haka zalika su ma a nasa ɓangare masu kafa shagunan caji ko kwantena, masu gina rela, duka dai suna zuwa gab da kwalta ne. Su ma za mu nemi jin matsayin zamansu a irin waɗannan gurare a ƙarƙashin hukuma. Mu dai a nan filinmu na Yau da Gobe, bibiyar hukumomin gwamnati domin nemo hakkin al'umma yana daga cikin manyan ƙalubalenmu, amma a iya fahimta ta ni Basiru Kuɗai, duk wani ofishi na gwamnati aikin al'umma yake yi, ba wai iya gwamna ko shugaban ƙasa ba, kai har ma kamfanin naka da makamantansu duka dan al'umma yake. Bari mu yi magana da hukumar tsara biranen ta Jigawa tunda ita ma jigo ce da ke sasanta irin waɗannan lamura idan mun kai gabansu. A wani gwadabe na amsa mana waɗannan tambayoyi tare da ƙarin wasu bayanai.
Sunana Town Planner Abdulkadir Umar Suleiman, ni ne Executive Secretary na Jigawa State Urban Development Board, ma'ana hukumar raya birane ta jihar Jigawa. To duk lokacin da gini ya taso kuma dama ya kamata ka zo neman izinin gina. Mu da ƙa'idar mu ta izinin gina take, kada ka ce a wannan ai gidana ne ya rushe ko na rushe zan sake mara fasali. A ƙa'ida sai ka zo izinin gina. Yadda za ka bi ƙa'idar tawo ma in za mu bi ta gangan sau da kafa, ko fanti za ka sake ma gidanka sai ka zo, saboda kada kai fanta na zama damuwa ma al'umma. Mu dama aikin mu na al'umma ne. Kada kai da za ka gina ka yi gina zai cutar da maƙocinka ko jama'a ko bai wucewa ma, saboda ka yasa dole za mu je mu to idan ya shafi tsohon gari irin wannan, ka guri ne wanda ba falan za mu je mu buɗe mu ce ga yadda yake ba. Amma abin da muke yi, mukan yi amfani da iyayen ƙasa. Idan ta kama sai mu nemi mai anguwa, to ga wani zai gina ya turo zai gina, ya yi ginan nan nasa yake ne, barka shi mai anguwa zai tabbatar. Idan wata saɓani tsakaninka da makoci ma, kaga mai anguwa zai shigo, in ba anguwa ba nan dagaci, in dagaci baya na akwai hakimi, in babu hakimi akwai dattawan anguwa. So duk lokacin da irin wannan ta taso, idan ka ce misali kamar da ma bayani a baya, sai ya zama a gidanka tsohon gari yake kuma kana so kamar certificate, kaga akwai sabi da farko za a ba, kaga da cewa an yi sabi an yi komai da shi, ka zo ka buɗe fayil aka turo mana, mu ko sai mun jin wa ƙasa. So na farko za mu bi wannan plan da ka kawo mana ga yadda yake, amma wannan plan ɗin ba zai gama gamsar da mu ba, saboda ai plan kai ne ka nuna sabi ya ɗauka karanta a garin nuna mar ko ka haɗo da titi da dai makamantansu.
Ko gado da na ɓangaren
To kaga sai mun jan wa ƙasa. Abin da ya sa kenan ka buɗe dole a yi ana amfani da ƙaramar hukuma, ana amfani da hakimi da masu anguni da makamantansu. To mu ma in mun je inspection a ƙasa sai mun kira mai mun ne mai anguwa, mun tabbatar da wannan kun haka yake, kamar mai kilarin ɗinka domin ka gina. To kaga maganar tsohon gari kenan da dai makamantansu. Sannan shi duk da yake da plan, shi kuma kaga shi wanda ya komai sauƙi dama, kaga sabannin unguwanni da dai makamantansu da suke taswira.
Gwamnati.
Yawwa, to kaga yadda yake da taswira, to shi gun da yake taswira, kaga plan za mu buɗe wuce a tafi filin ka kafa 50 da kafa 50 ne. So da kaga ga a plan kafa 50 da kafa 50, mu sa mu tabbatar ma kafa 50 da kafa 50.
Yanzu kamar nan Dutse akwai taswira?
A Dutse akwai taswira, taswirori kai. Idan zaka sai fili a gun da yake da taswira, to shi kuma ka yi amfani da hukuma ka zo domin tabbatarwa Kada ka je ka sayi kayan wani, shine wannan rigimar da ake yi. Sai ka sayi fili zaka fara gina, wani zai ce na sayi, ya zo da takarda, ka zo da takarda, an ɗebo an to sai ga cewa kai na kan gashi makota ya kuke, kai kuma ka kashe kuɗinka. To amma ba time ka saya, ka zo an tabbatar maka kafin ka saya. Lokacin da ka zo gina, ka zo izinin gina, izinin gina fa in ka rubuto mana, kar ka ce dan mun ga takarda ka za mu a sai mu ba mu ji kuma ƙasa mun tabbatar abin da ka kawo mana, yawwa, abin da ka kawo mana nan shi ne zaka gina, takarda ita ce.
Tunda ba kuɗinsa za a karɓa ba.
To kaga mun tabbatar ma. To kaga shi kansa zuwa karɓar izinin gidan ma ƙara kwantar da hankalin mallaka ne. To wannan shine ɗan takaici wannan guda biyu ɗin.
To, a gobe idan Allah ya kai mu za mu yi maganar rusau, domin a wani lokaci baya da aka yi rusau a wasu unguwanni cikin wasu birane a ƙwaryar jihar nan, muka yi ta amsar koken jama'a. Sakamakon hakan kuma ya kyauta al'umma su fara neman fatawa ta ka'idar mallakar muhallinsu. Har yanzu dai muna jihar Jigawan, inda muka fara samun rahotanni na satar amfanin gona a wannan gwadabe da lokacin kaka ya fara sako kai. Cikin dai wasu yankuna na jihar nan, tuni suka fara girbe gero da kuma roron wake ɗan wuri game da girbe riɗi. Wasu na tara amfaninsu a gonakinsu, wasu kuma na kawo shi gida. Sai dai tuni wasu manoma da satar kayan amfanin gonar ya ritsa da su suka garzo filin Yau da Gobe, kuma wakilinmu Ali Adamu Gwaram ya tarbe su. Ga yadda abin ya kasance kunshe cikin wannan rahoto.
Wannan abun lalle ilalla yana ƙona wa duk wani manomi rai, duk wanda ka sani daga manyan har ƙananan ba wanda sata ba ta yi ciwo.
A irin wannan lokaci da manoma suka fara kawo kayayyakin amfanin gonarsu gida, kamar gero, riɗi da kuma wake ɗan wuri, to sai dai manoma a gefe guda suna kokawa dangane da sace-sacen da al'umma suke yi musu na amfanin gonar tasu, duk da irin wahalar da manoman suke fuskanta kafin su kawo wannan mataki na girbe kayayyakin nasu, duk da cewa wani lokacin ana alakanta wannan sace-sace da halin da ake ciki na yunwa da tsadar rayuwa, inda da yawa manoman suka bayyana mana cewa wasu masu yin musu waɗannan sata yara ne da kuma samari majiya ƙarfi, kamar dai yadda suke bayyanawa.
Ni babban abin takaici ma a harkar ɓarawon gona shine ka je ka yi sassabe, ka yi toyi, ka yi huɗa, ka shuka, bayan ka shuka ka nome, ka gama gyarawa tsaf, idan ka je ka ga gonarka ka zagaya ka zagaya ka ji firiji ka ta sauka. Wannan abun lalle ilalla yana ƙona wa duk wani manomi rai, duk wanda ka sani daga manyan har ƙananan ba wanda sata ba ta yi ciwo. Magana ta gaskiya ba zan ɓoye ma ba. Ina ga Allah mutumin da ya je da shanu da amalanke ya ɗebi kayan amfanin gona, shi wannan shanun mai yiwa shi wancan da ka saci kayan nasa bai da kaza, kuma ka zo da shanu riƙaƙƙu ka da amalanke ka zo ka ɗebi kayansa. Tsakani da Allah, shi wannan ɓarawo me ya tunaninsa? Kuma ina gaya wa su wayannan masu wannan aiki, rana fa dubu ce tasa kuma guda ɗaya ce ta mai kaya. Domin Hausa sun ce tsalle ɗaya mutum yake faɗa rijiya kuma ya dubu ya kasa fitowa.
Hakan ce ta sa muka tuntuɓi Ustaz Shita Abubakar Albanin Sara, shin koya matsayin sata take a addinin Musulunci?
Sata addinin Musulunci, kamar yadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya karanta, haramun ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya buɗe bakinsa mai tumbin albarka ya faɗa, ya ce la'anallahu sariqan, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ɗebe albarkan ɓarawo, ma'ana Allah ya tsine wa ɓarawo.
Sannan kuma malamin ya ce babu wani sassauci da shari'a ta baiwa mutum da zai ɗauki kayan wani.
Ai a musulunci ba yadda mutum ya ci dukiyar wani ba tare da jin daɗin ransa ba. Kaga yanzu ka je gewaya kaga wannan ya cire, wata ta zo ta cire, wani ma ya zo ya cire, to dole ranka ya ɓaci. Tunda an ɗauka baka so ne ba. To musulunci bai da haka ba. Idan kana so ka tambaye shi, in ya baka falillahi alhamdu, in bai baka baka yi haƙuri. Wannan ita ce karantarwar musulunci, ba daidai ba ne. Sai addinin musulunci yana karantar da mu kiyaye haƙƙin juna, kar ka yadda ka sa wani akan damuwa.
Ya kuma shawarci al'umma, musamman ma manoma, da su ringa mai da hankali wajen kawo kayansu gida don gudun ɗauke musu.
To kaga a ce kula da haka, lallai muna jan hankulan al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, lallai su ji tsoron Allah, kowa ya fito ya nemi halal, Allah madaukakin sarki zai bashi. Ita haramun babu albarka a ciki, kuma ba zai yi albarka ba, kuma mutum ba zai gama lafiya ba. Saboda haka lallai masu wannan mummunar ɗabi'a su yi ƙoƙari su ji tsoron Allah, kasu haɗu da Allah a cikin wannan yanayi.
A kowace shekara dai ana fuskantar irin wannan matsala ta sace-sace, to mu dai abin da za mu ce, Allah ya ƙara nesanta zukatanmu da kayan wani.
Dangane da wannan batu na satar kayan amfanin gonakin manoma, mun nemi rundunar tsaro ta Civil Defense da ke ayyukan kare rayuka da dukiyoyin jama'a domin jin ko me suke yi, sai dai sun ce mu dakace su, za su neme mu domin yi mana ƙarin haske saboda suna da ƙorafe-ƙorafe na irin wannan ta'adi na satar kayan mutane. Kusan shekaru 5 kenan wannan ta'ada ta fara wanzuwa, kuma duk shekara sai ƙara ƙamari take yi, lura da halin matsin rayuwa da ke tsananta tsakankanin mutane ɗin. Sakamakon haka bari mu yi magana da 'yan bijilanti da ke ayyukan dare domin jin kowace mafita za a samu daga gare su.
Sunana Umar Salisu, kwamanda na Vigilante. To tanadi guda ɗaya ne za mu ba mu jama'a shawara. Lokaci ne ya zo wanda mutum ba zai sa ido ya ga dukiyarsa ta salwanta ba ko kuma amfaninsa ko abincinsa ya salwanta. A nan kiran da muke wa jama'a shine kowa ya sa ido akan kayansa. Idan ka je ka yi shanya geranka, wakenka, riɗinka ko a cikin gidanka ne, idan lokaci ya yi kaga ya kamata ka kwashe, to ka kwashe kayanka ka kai kusa da kai ka ajiye. Ka bar abincinka wani ya ɗauke maka, ka je ka sha wahala ka kashe kuɗinka. Saboda ka a wannan gaba nake ba mutane shawara. Mu ga daga gefen mu na jami'an tsaro muna iya ƙoƙarin mu ga cewa mun taimaka wa al'umma sun samu kwanciyar hankali wajen kayansu da dukiyarsu. A lokaci guda ina ba mutane shawara da an ga wani motsi wanda ba daidai ba, to ai sauri a sanarwa da jami'an tsaro, ba mu kaɗai ba, ga 'yan sanda, ga civil defense da sauran jami'an tsaro da suke ƙananan hukumomin mu gaba ɗaya da ƙauyukan, a sanar domin a kawo ɗauki.
Bari mu ɗora kan taɗin ambaliyar ruwa a Jigawa, inda ke ci gaba da yi wa gidaje da gonakin mutane barna a sassan garuruwan da ambaliyar ta shafa, yayin da a hannu guda kuma saboda marka-marka gidajen mutane su ƙara rushewa suke yi. Akwai batun tallafi da gwamnati ta bayar a raba wa waɗanda ambaliyar ta shafa, yayin wancan rabo ɗin kuma wasu da yawa da abin ya shafa sun ce ba su samu komai ba. Wannan dalili ne ya sa muka nemi shugaban hukumar SEMA a Jigawa domin jin dalili. A ofishi muka je aka ce ya fita aiki, amma bayan dawowar mu ne muka neme shi a waya. Bari ku ji abin da waya ta sake faɗa.
The MTN number you have dialed is not reachable at the moment. Please try again later. Thank you.
Bari mu sake gwadawa tunda wayar tana cewa babu network, mai yiwuwa yana guraren da ambaliyar ta shafa domin ayyukan jin ƙai. Wannan fa mai sauraro shine yadda muke fama da jami'an gwamnati idan lokacin buƙatar hakan ta taso domin kai koken al'umma, amma samsam sai su yi batan dabo, kuma har lokacin da muke haɗa wannan shiri bai neme mu ba. Amma kuma mako mai zuwa idan Allahu ya yarda za mu fito a wannan fili kai da fata domin baje ta a faifai kan batun tallafi da kuma waɗanda ake rabawa tallafin da kuma wanda abin ya shafa, tunda ita suna rayuwa ko ba jiniya dole dai akwai algaita, an ji Hausawa. Bari mu leƙa jihar Sokoto, inda 'yan bindiga suka yi garkuwa da sarkin Gobir, kuma sakamakon hakan ne suka yi wa mai martaba Isa Bawa kisan gilla. Rahotannin da suke fitowa daga jihar Sokoto na cewa 'yan bindigar da suka yi garkuwa da sarkin Gobir na garin Gatawa, Alhaji Isa Bawa, sun kashe shi ne bayan amsar kuɗin fansa, lamarin da ya jijjiga arewacin Najeriya. A cikin wannan mako ne dai aka ga sarkin a wani faifan bidiyo yana neman gwamnatin jihar Sokoto ta biya 'yan bindigar kuɗin fansan da suka buƙata, inda ya ce idan wa'adi ya cika ba a biya ba za su halaka shi. Bayan biyan kuma suka halaka shi tare da riƙe gawarsa, amma bayanai sai yayi sun ce kaninsa da aka yi garkuwa da su tare ya shaƙi iskar yanci. Wakilinmu Abla Idris Shuwarin yana da ci gaban labarin.
Al'ummar garin Sabon Birni a jihar Sokoto sun gudanar da sallar janazar sarkin Gobir na Gatawa Isa Bawa da safiyar yau Alhamis bayan kashe shida 'yan bindiga suka yi. Labarin kisan sarkin ya bulla ne a ranar Laraba bayan da bayanai suka tabbatar da cewa 'yan bindigar sun hallaka shi duk da kuɗin fansar da suka nema. Ɗaruruwan mutane ne suka halara a fadar sarkin Gobir na Gatawa inda aka gudanar da sallar. Kisan basaraken na zuwa ne bayan da ya shafe sama da makonni 3 a hannun 'yan bindigar waɗanda suka ɗauke shi akan hanyarsa ta zuwa wani taro. Tuni shugaban Najeriya Bola Tinubu ya mika ta'aziyya ga iyalai da kuma masarautar ta Gobir tare da yin alkawarin kawo ƙarshen matsalar tsaro a yankin.
Sokoto na daga cikin jihohin arewa maso yammacin Najeriya da ke fama da matsalar 'yan fashin daji masu kisa da kuma garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta sha ikirarin cewa tana bakin ƙoƙarinta wajen magance matsalar, sai dai har yanzu abin bai yi sauƙi ba a wasu sassan ƙasar. Jihohin Katsina, Zamfara, Sokoto, Neja da kuma Kaduna na daga cikin jihohin da matsalar tafiyin kamari.
To Allah ya rufe asiri, yanzu sai rayan da kuke aiko mana.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasance da ku a wannan fanni na ra'ayoyinku da kuke turo a lamba nan ta 08085309884. Za mu fara da wannan sako inda yake cewa kai jama'a, ka shafe kwanaki 9 kana azumi, Allah ya kyauta. Sako daga Ya'u Dogo dan Fulani. Wannan kuwa saƙon Nuhu Umar Warwaɗe kuwa cewa yi masu gabatar da shirin yau da gobe, Allah ya ƙara basira. Wannan saƙon kuwa cewa mai azumin kwanaki ka kashe kanka domin Allah bai hukunta sai ka yi dole ba. Sako daga Usman Sanusi Kila. Wannan kuwa cewa don Allah jama'a a taimaka matar nan wadda gidansu ya rushe. Sako daga Aminu Naira Bamaina. Wannan kuwa cewa gaskiya daminar bana akwai abin tsoro a cikinta, sai dai Allah ya fitar da mu lafiya. Sako daga Kwamar Murtala mai gida Kila. Silajigo John Tudu kuwa cewa Allah ya kawo mana sauƙi a wannan rayuwar da muke ciki. Wannan kuwa cewa mai girma gwamna, ka rage kuɗin fom. Za mu karkare da wannan sako inda yake cewa GI Suleiman, sannan ka da ƙoƙari. Sako daga Ahmadu Yalo Ruda. Duka duka ya sakonnin da za mu iya karanto muku kenan a wannan fanni na ra'ayoyinku. Muna dakon sabbin ra'ayoyinku kan shirin da aka gabatar a yau. Wassalamu alaikum.
To madalla, yanzu lokaci ne da za mu waci fanninmu na halin mutum sabulun wankansa tare da Jiya Sulemanu, inda yau ma zai ɗora kan labarin 'yan matan nan Shukura da Alawiya. To ga da Jiya. Mai sauraro, duka-duka a nan wannan shiri ya kammala. A madadin kafatanin abokan aiki da ke nan Freedom Radio Dutse, Saddiqu na fiye Chamo, G.I. Sulemanu, Halima Sani Muhammad, Asma'u Abdullah Karkasara, Saratu Muhammad Kiyawa, Audu Shuwarin, Awal Sabo Galadanci. Duka ƙarƙashin jagora uban tafiya Malam Alaminu Falaki, shugaban wannan gidan rediyo, Basiru Rabi ku da ke addu'ar Allahu Subhanahu wa Ta'ala ka ƙara azurta mu da zuciyar musulunci, amin summa amin. Daga nan gidan rediyo Freedom, muryar jama'a.